بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، ملك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. الحمد لله. Za mu ci gaba da karatunmu na Aljami'u Sahihu na Imam Bukhari, wanda muna cikin Kitabul Hajji, ko mun tsaya a cikin babin da yake cewa babu man qaddama ba'afata ahlihi bilailin fa yaqifuna bil Muzdalifa. Na'am, bismillah. حدثنا أبو نعيم حدثنا أفلح بن حميد عن القاسم بن محمد عن عائشة قالت: نزلنا المزدلفة فاستأذنت النبي صلى الله عليه وسلم سودة أن تدفع قبل حطمة الناس. Wannan hadisin Abu Nu'aymin kenan ya ɗaga shi zuwa ga Sayyida Aisha, Allah ya ƙara mata yadda. Sayyida take cewa mun sauka a Muzdalifa tare da shugaba sallallahu alaihi wasallama. Don haka sai Sayyida Saudatu mai ɗakin shugaba sallallahu alaihi wasallama ta nemi izinin shugaba sallallahu alaihi wasallama da ta tawo, ma'ana ta baro Muzdalifa ta tawo Mina tun kafin wato a samu kamar turmutsitsi na mutane. Wa kanat imra'atan badi'atan, ta kasance ita mace ce wadda take kamar mai sa'ilatan haka. Fa azina laha, sai shugaba sallallahu alaihi wasallama yi mata izini, kaga ta fito da daddare kenan. Fa dafa at qabla hadmatin nasi, dan haka sai ta tawo Mina tun kafin wato mutane su tawo, a samu cikududin mutane. Wa kamna, muka tsaya, hatta asbahana na hannu, inji sai da Aisha take cewa sai da mu muka wayi gari tare da shugaba sallallahu alaihi wasallama a nan Muzdalifa. Summa da fa'ana bi daf'ihi, sannan muka taho tare da bayan towar shugaba sallallahu alaihi wasallama. Fala ana akuna ista'azantu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kama sta'azanat Saudatu ahabbi ilayya min mafruhin bihi. Sai da take cewa a ce na wato izamo ni ma na nemi izinin shugaba sallallahu alaihi wasallama kamar yadda sai da Saudatu ta nemi izini, to shi ya fi siyuwa gare ni akan dukkanin wani abin farin ciki, in ji sayyida. Ma'ana ita ma ta yi kwaɗayin a ce ta nemi izinin shugaba, ita ma ta tun cikin dare ta baro Muzdalifa ta to Mina kai, ya ce ita ya fi sowa gare ta. Yawwa, to kaga duk dai wannan hadisan da ya kawo a cikin wannan babu, kamar yadda muka yi bayani, yana daga cikin fuskokin da su malamai suka kawo cewa ashe wanda suke ba a fito kamar raunana ko mata, inda uzuri za su iya towa su baro Muzdalifa da daddare. Yawwa, wasu ma malaman suna ganin a'a, ko da ma ba wanda suka raurana ba, in dai mutum sharaɗi ya sauka a Muzdalifa, in ya sauka a Muzdalifan din ya zama dare ya raba, kamar da shi ne mazhaban Imamu Shafi'i, to zai iya towa ya towo Mina, saboda kuma hadisin can Ummu Salama da ya wato mun bayanin sa na Abu Dawud, wanda shugaba sallallahu alaihi wasallam aka ce yi mata izini ta zo ta yi jifa kafin hudowar asubahi. Yawwa, shi yasa kamar yadda muka bayanin cewa shi sauka a Muzdalifan shine abin da yake wajibi, kamar yadda shine abin da yake sananne a mazhabar Malikiya, saukar ita ce wajibi. Don haka idan mutum ya bar sauka a Muzdalifa to yujbar bidami, saboda haka dole sai ya yi yanka. Yawwa, sai ya jabarin wannan rashin saukan da ya yi. Na'am, mu je sai babu man yusallil fajr bi jam'in, shi za mu tashi kan babi kenan. Babi kenan.
باب من يصلي الفجر بجميع.
Wato shi kuma yaya hukuncin wanda yake sallatar asubahi bi jam'in a nan Muzdalifa? Can a baya ya kawo ma yadda wato kamar ita Saida Saudatu da wasu daga cikin wanda suke ba a fatu da yara, wanda shugaba sallallahu alaihi wasallama yi musu izini.
Ya zamo su baro Muzdalifa tun da daddare kafin asubahi. To nan kuma sai Imamul Bukhari ya kawo ma kuma, to yaya kuma ita kuma sallar asubahi a nan Muzdalifa, wanda shine abin da shugaba sallallahu alaihi wasallama yi zai bayani a ciki. Shugaba sai da yi sallar asubahi a nan Muzdalifa, sannan daga nan aka baro Muzdalifa tukunna. Na'am.
حدثنا عمر بن حفص بن غياث.
حدثنا أبي حدثنا أعمش قال حدثني عمارة بن عبد الرحمن عن عبد الله قال
حدثني عمر. ما رأيت النبي صلى الله عليه وسلم صلى صلاة بغير ميقاتها إلا صلاتين.
Yanzu inji Ibn Mas'udin yake cewa, ya ce ni ban ga shugaba sallallahu alaihi wasallama ya sallaci wata sallah ba a lokacinta da aka saba yin ta ba sai wa'annan salloli guda biyu, inji Ibn Mas'udin.
نعم، جمع بين المغرب والعشاء.
Yace haɗawar da shugaba yayi tsakanin magariba da isha.
نعم.
Kaga ita magariba an saba ta akan lokacin da aka san ana yin ta, tunda daga yin gurubi, ana yin gurubi da ɗan rana ta sulmiya, ai kaga lokacin sallar magariba yayi. To amma a wannan rana tun a Arfa ka san gurubi yayi, dare ya shigo, shugaba sallallahu alaihi wasallam ba a gabatar da sallar magariba ba har sai da aka zo Muzdalifa tukunna, aka zo aka hada ta tare da isha. To wannan kuma shine sunna. Dan haka alhazai ko a yau ba za su gabatar da sallar magariba a nan Arfa ba, duk da rana ta faɗi, lokacin ta ya shigo, sai duk daren da za a kai sai an zo nan Muzdalifa tukunna. In sai afwan, sai an zo Muzdalifa, haka ne, yawwa, in an zo Muzdalifa daga nan kuma sai a gabatar da magariba da isha. Saboda me? Saboda haka annabi yayi. Yawwa, shi kuma a da'iman a cikin komai abin da ake duba shine aikin annabi. A cikin komai annabi ake duba. Shi yasa dada da alqur'ani, fahimtar alqur'ani da yadda za a aiki da alqur'ani sai da annabi. In ya zamo fadada da fahimtar alqur'ani ba zai yi ba sai da annabi. Idan ya zamo mutum zai ce kamar wani abu da ya fito na zamani a ce wayan ƙur'aniya su ƙur'ani kawai, to ai ba yadda za ka fahimci alƙur'ani. Shi kansa alƙur'ani wa ya zo ma da shi ya ma bayanin cewa zancen Allah ne? Manzon Allah ne zo ma da shi. Yawwa, don haka fahimtar alƙur'ani da yadda za a aiki da alƙur'ani sai da manzon Allah. Shi yasa a cikin alƙur'ani tun da Allah ya ce wa ma atakumur rasulu fakhuzuhu, shikenan duk abin da annabi ya zo muku da shi ku riƙe shi. Duk abu, ko da ga wata fahimta da ka samu a cikin alƙur'ani, in ka ga shugaba sallallahu alaihi wasallama ya kawo ya faɗi wani abu akan wani saɓanin abin da ka fahimta, to ka ajiye fahimtar ka sai ka riƙe abin da manzon Allah ya zo ya gaya ma, saboda shine muradu. Kuma ya Allah ya ce wa in tanaza'atum fi shay'in farduhu ila Allah. Idan kun yi saɓani a cikin wani abu, to ku juyar da abin nan fa zuwa Allah war rasulu da kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To ya za ka juyar da abu zuwa ga Allah? Shine ka juyar da shi gurin annabi. Nan ne ka kai abin gurin Allah. Yawwa, nan ne ka kai abin gurin Allah. Shi gabaki ɗayan ka duba musadir tashri'i gabaki ɗaya, idan ka tsaya ka kula, kaga dai wanda aka ittifaki a kansu alqur'ani, sunna, sai ijma'i, sai kuma qiyasi. Idan to in ka duba kitabullahi gabaki ɗaya, da manzon Allah ake fahimtarsa. Shi yake bayani ya alqur'ani ya ce, me Allah ya ce. Saboda haka in ka ɗauke shugaba, ba abin da za ka fahimta alqur'ani ba, halaka ma za ka yi. Dole sai da annabi. Shi ma ijma'i, abin da malamai suke gamuwa a kansa, ai suna gamuwa ne akan abin da ya zamo sun fahimce shi ko kuma sun ciro shi a cikin kitabun lahi da sunnar annabi. Shi ma kuma kiyasin a gurin malamai ai yana da dokokinsa, sai an duba yana kan wasu tsare-tsare wanda malamai suka aji, wanda bai kauce wa littafin Allah da sunnar annabi ba. Duk dai kan shugaba yake komawa, shine kuduwa, shine abun koyi. Saboda kai mai karanta alkur'ani, Ka sani cewa ka ce wai za ka tsaya akan Qur'ani zalla ba tare da shugaba ba, wannan halaka za ka fada. Shi Allah a cikin Alƙur'ani annabi yake nunawa, wa ma yantiqu anil hawa. Duk abin da ya furta to Allah ne faɗa. Duk abin da manzon Allah ya furta to Allah ne ya faɗa. Yawwa, to da Allah mu dinga kula. Na'am.
وصلى الفجر قبل ميقاتها.
Yace to bacin watan sallar sai kuma wato shugaba ya sallaci asubahi qabla miqatiha, kafin lokacin ta shi ma da aka saba yi a ciki. Shine kaga lokacin da aka yi sallah asubahi a nan Muzdalifa, Hausa na cewa ah, alfijir ya keto ko alfijir bai keto ba, saboda alfijir yana ketowa shugaba sallallahu alaihi wasallam aka gabatar da sallah asubahi a nan Muzdalifa.
حدثنا عبد الله بن رجاء حدثنا إسرائيل عن أبي إسحاق عن عبد الرحمن بن يزيد.
Kaga duk ta irin nan wajen, wato ta wajen babobin nan zaka ringa fahimtar wato fiqhu na Imam al-Bukhari, yawa irin fiqhunsa. Kaga a can babin baya ya kawo ma wato babi akan wato yi ma bayani irin gabatar da shugaba da ya ga wasu su je kasi sallah asubahi a Muzdalifa. To dan ga ka tsaya nan ka ɗauka wannan shine, sai ya kama ga fa yadda sunnan manzon Allah ta tabbatar yin sallah kuma a Muzdalifa. Yawwa, can an daɗa buɗa ma abin ne ka daɗa fahimta haka. Yawwa, ita shari'a faɗi ne da ita, shi yasa inkari yake da wahala. Na mu je.
حدثنا عبد الله بن رجاء حدثنا إسرائيل عن أبي إسحاق عن عبد الرحمن بن يزيد قال خرجنا مع عبد الله رضي الله عنه إلى مكة.
Yake cewa in ji Abdurrahman bin Yazid yake cewa mun fita tare da Abdullahi ɗan Mas'udi zuwa Maka.
ثم قدمنا جمعا.
Yace sai muka zo wato jama'an, shine Muzdalifa.
فصلى صلاتين.
Sai shugaba sallallahu alaihi wasallama yayi sallah guda biyu, sai Ibn Mas'udin kai sai yi salloli guda biyu, ma'ana magariba da isha.
كل صلاة أذان وإقامة.
Yace kowace sallah yayi ta da kiran sallarta da kuma iqamarta.
والعشاء بينهما.
Sannan kuma hayi asha'u, aka ɗan ci wani abu a wannan lokacin tsakanin magariba da isha.
ثم صلى الفجر حين طلع الفجر.
Sannan ya sallaci alfijir lokacin da ya sallaci asubahi lokacin da alfijir ya keto.
قائل يقول طلع الفجر، قائل
Ya ce wani mai faɗi yana cewa alfijir ya keto, wa ƙa'ilin ya ƙulu lam ya tsuli alfajaru, wani kuma yana cewa a'a, alfijir fa bai fullo ba. Kaga wato da alfijir yana ketowa aka yi ta kenan ita asubahi. Sun maƙala, sannan ya ce
إن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إن هاتين الصلاتين
haƙiƙa shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce haƙiƙa waɗannan salloli guda biyu
حولتا عن وقتهما في هذا المكان
an can musanya su ga wurin lokutansu da aka saba da shi a wannan bigire, ita ce magariba da isha.
في هذا المكان المغرب والعشاء. فلا يقدمون الناس جمعا حتى يؤتموا.
Don haka kada mutane su zo Muzdalifa hatta yi utimu, wato har sai sun shigo lokacin atamatu, lokacin isha.
نعم. نعم.
Yawa mutane ba sa zuwa jam'u shine Muzdalifa har sai sun shigo lokacin sallar isha, a lokacin ake zuwa jam'u. Kaga lokacin da aka saba yin sallar magariba ya riga ya wuce.
نعم. وصلاة الفجر هذه الساعة.
Yace da kuma sallar asubahi a wannan lokaci.
ثم وقف حتى أسفر.
Sannan Ibnu Mas'udin sai ya tsaya har sai da gari ya dan waye.
ثم قال
Sannan sai ya ce
لو أن أمير المؤمنين أفاض الآن أصاب السنة.
al'ana asaba, ya ce ina ma dai a ce Amirul Muminina, lokacin imarar Sayyidina Usman ne, ya ce ina ma dai Amirul Muminina zai to yanzu ya jiyo daga Muzdalifa, ya ce da ya dace da sunnar annabi.
فما أدري أقوله كان أسرع أم دفع عثمان رضي الله عنه.
Ya ce to in ji shi Abdurrahman bin Yazid ya ce to ban sani ba, faɗin Ibnu Mas'udin wannan ƙauli ko kuma jiyowar Sayyidina Usman daga Muzdalifa, wanne ne mafi gaggawa? Ma'ana yana faɗan kuma sai ga Sayyidina Usman ya taso. Falam yazal yulab
لم يزل يلبي حتى رمى جمرة العقبة يوم النحر.
ramatal aqab. Yace kuma Ibnu Mas'udin sai na ga bai gushe ba yana ta talbiya har sai da ya zo ya jefi jamratul Aqaba a ranar sallah kenan washe gari, yawman nahar, a ranar sallah.
نعم.
Sannan kuma yanke gabarin yin talbiya, wanda za mu zo shi, wanda shine sunnar shugaba sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda za mu kawo a cikin hadisin Usama ta gaba kaɗan.
Na'am.
باب متى يدفع من جمع.
Hada babun. Yace to yaushe ne ake towowa daga Muzdalifa?
حدثنا حجاج بن منهال حدثنا شعبة بن حجاج عن أبي إسحاق
Hajjaj bin Minhalin haddathana Shubah bin al-Hajjaj an Abi Ishaqa sami'tu Amr bin Maimun yaqul, na ji Amr bin Maimun yana cewa
شهدت عمر رضي الله عنه صلى بجميع
ya ce na halarci Sayyidina Umar dan Khattabi ya yi sallar asubahi a nan Muzdalifa.
الصبح، ثم وقف فقال:
Sannan Sayyidina Usman sai ya tsaya ya ce,
إن المشركين كانوا لا يفيدون حتى تطلع الشمس.
ya ce su mushrikai a da a aikin hajjinsu na jahiliya ba sa juyowa daga Muzdalifa har sai rana ta bullu.
ويقولون: السبيل.
A shirik sabi, haka suke faɗa, wato rana ki haskaka dutsen Sabiru, sai rana ta fito tukuna ta haskaka dutsen Sabiru, sannan sai su to daga Muzdalifa kuma su tawo Mina. Su haka mushrikai suke. Wa innan nabiyya sallallahu alaihi wasallama khalafa, ya ce kuma haƙiƙa shugaba sallallahu alaihi wasallama sai ya saba musu a cikin wannan aiki nasa, a wannan aiki nasu.
صلى الله عليه وسلم خالفهم. ثم أفاض قبل أن تطلع الشمس.
Summa afada, sannan sai ya jiyo qabla an tatla ash-shamsu, tun kafin rana ta bullu. Kaga wato kaga tun kafin rana ta bullo kenan za a baro Muzdalifa. Yawa, sai kuma nan aka zo kuma nan mash'arul harami a nan cikin Mina dai yake ko. To daga nan kuma sai gari ya buɗe kuma shikenan, kuma sai aka to nan Mina aka zo aka jefa jama'ar, aka jifan Aqaba. Na'am.
باب التلبية والتكبير غداة النحر ثم رمي الجمرة والارتداد في السير.
To kuma to kaga can ya yi ma bi ya gama ma babobi, ya fiyo tiryan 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 har gashi ya zo tun fitowa Mina da irin abin da ya gabata, ya fitowar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa Mina ya yake a sunna, daga Mina zuwa Arfa bi ya yi ma bayani ya ya kasance a cikin sunna Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sannan ma bayani daga nan ita Arfa zuwa Muzdalifa, bi ya yi ma bayani da irin abin da ya gudana a cikin sunna tsakanin Arfa da Muzdalifa. Sannan ya ɗauko yanzu ya ma bayanin abin da ya tabbata a cikin sunna na sha'anin abin da ya wakana a Muzdalifa, daga Muzdalifa kuma zuwa Mina. To yanzu kuma ya ci gaba kuma shi kuma wannan babin zai ma yin talbiya da kababbari a washe garin ranar sallah. An kwana a Muzdalifa kuma an wayi gari. Yawwa, ya talbiya da kababbari yake kasancewa a wannan lokacin har zuwa lokacin da za a jefi Aqaba, wal irtidafi da kuma kuturnawa, shine a ɗauki mutum a bayan taguwa, ya kuma wannan wato duk ya gudana a cikin sunnar Annabi. Ka san wato Allah ya saka musu da alheri, sun bibiyi aikin Annabi ne da gaske. Yawwa, duk abin da shugaba yi to wannan shi ake nema, shi ake, shine shari'a ai, shine ashari'u Annabi. Yawwa, aikinsa ake duba, shine shari'a. Yawwa, abin da ya furta ya faɗa ya zama shari'a, abin da ya aikata ya zama shari'a, abin da ya hani shikenan ya zama hani, shi duk ya zama shari'a. Yawwa, abin da ya karantar da mu na Alƙur'ani ya ce wannan zancen Allah ne, shikenan ya zama zancen Allah. Abin da ya nusu hassa ya ce a bar da wannan, shikenan bar da shi. Duk daga nan ake cafa komai sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa ƴan uwa da Allah a dinga kiyayewa. Yawwa, ba yadda za a yi ka fahimci Alƙur'ani sai da Annabi. Ba yadda za a yi ka fahimci nassosin Alƙur'ani ko kuma a ka ce za ka yi aiki da Alƙur'ani ba tare da Annabi ba, dole sai da sunnar Manzon Allah. Dan ita sunnar ita ta fito ma da littafin Allah. Ba manzon Allah shi ya fito da Alƙur'ani ba? Yawwa, kuma Alƙur'anin ɗabi'arsa ne ga baki ɗaya. Wato a dinga fahimtar haka. Yawwa, to mu je.
نعم.
حدثنا أبو عاصم الضحاك بن قال أخبرنا ابن جريج عن عطاء عن ابن عباس
أبو عاصم الضحاك بن مخلد قال أن النبي صلى الله عليه وسلم أردف الفضل، وأخبر الفضل أنه لم يزل يلبي حتى رمى الجمرة.
Yake cewa to wannan hadisin Abu Asimin kenan ya ɗaga shi zuwa ga Abdullahi bin Abbasin, yake cewa hakika shugaba sallallahu alaihi wasallama ya kutunna Fadalu a bayan taguwarsa daga nan Muzdalifa zuwa Mina, wanda mun gabata a baya daga Arfa zuwa Muzdalifa Usama ta aka ɗauka ɗan Zaidu.
To nan kuma sai aka ɗauki Fadl dan wani Ibn Abbas. Na'am. Fa habadal Fadl, shi Fadl sai ya ba da labari annahu lam yazal yulabbi hatta ramal jamrata. Shugaba bai gushe ba yana yin talbiya har sai da ya zo ya jefi wato jamratul Aqaba. Yawa, haka yana ta yin talbiya.
نعم. حدثنا زهير بن حرب حدثنا وهب بن جرير حدثنا أبي عن يونس أيدي عن الزهري عن عبيد الله بن عبد الله عن ابن عباس رضي الله عنهما أن أسامة بن زيد رضي الله عنهما قال: ركب النبي صلى الله عليه وسلم من عرفة إلى المزدلفة، ثم أردف الفضل من المزدلفة إلى منى. قال: فكلاهما
Fakilahuma qala lam yazal an-nabi sallallahu alaihi wasallam yulabbi hatta rama jamratul Aqaba. To wannan kuma kaga hadisin Zuhair bin Harbin, Shehun Bukhari, shi ma ya daga shi zuwa ga Abdullahi bin Abbas. Kusan sahabi uku kenan a wannan hadisin. Shi kuma Ibn Abbas yake cewa haƙiƙa Usamatu dan Zaidu ya kasance shine abin kuturnawar shugaba sallallahu alaihi wasallama, ma'ana shi manzon Allah ya ɗauko suna tare akan taguwa ɗaya, yana bayan taguwar manzon Allah daga Arfa zuwa Muzdalifa. To da aka zo Arfa Muzdalifa kuma sun ma'addafal fadala minal Muzdalifati ila Mina. Daga nan kuma sai aka goyo shi kuma a bayan taguwa, aka goyo shi kuma Fadalu daga Muzdalifa ila Minan, zuwa Mina. Ƙala ya ce fikilahuma ƙala, dukkaninsu da shi Usamatu da Fadalu sun ce lam yazalun nabi sallallahu alaihi wasallam yulabbi hatta rama jamratul Aqaba. Shugaba sallallahu alaihi wasallam bai gushe ba yana yin talbiya, yana labbaika Allahumma labbaika, har sai da ya zo ya jefi ita jamratul Aqaba, wanda dama a ranar sallah an sani ita wannan aqabar ita kadai ake jifa, saboda guraren jifan guda uku ne: akwai ta farko, akwai ta tsakiya, akwai kuma Aqaba ta ƙarshe. To a ranar sallah in an to daga Muzdalifa, shikenan, in ka zo zaka wuce ta farkon, zaka wuce ta bin, sai ka je ta ƙarshen, sai ka jefe ta wato da tsukunkunaye guda bakwai a jikin kowane dutse, kana yin kuma kabbara. Yawwa, to shi sa wasu malaman suka ce a nan ita talbiyar ana yanke ta ne daga jifa na farko. Yayin da kai jifa na farko ka zo za ka yi jifa, to daga nan ne za ka yanke talbiyarka. Yawwa, wasu kuma suka ce a'a, wato ma'ana yayin da ka ƙare ita wato jifan naka shine lokacin da ake yanke talbiyar. Yawa, amma su kuma kaga mu a gurin su Malikawa, su abin da yake mashuri na mazhaban Malikiya, mutum yana yanke talbiyarsa ne a ranar da rana ta zawali, a ranar Arfa. Wannan shine matafiyar su Malikawa, su ma kuma da hujjarsu da abin da suka dogara da shi. Allahu alam. Yawwa, to kaga ya gama da nan babin kenan. To yanzu kaga nan babin ya gaya ma cewa babu talbiyatu wa takbiri, amma a cikin babin ya yi magana talbiya, amma bai yi magana kabbara ba, kababbari ba. To kaga nan su a nan abin da malamai suka ce a irin nan wajen, wato duk da ya kawo shi a cikin tarjama, amma kuma a cikin hadisin bai kawo hadisin da ya nuni akan kababbari ba sai talbiya. To yana ma ishara zuwa ga wasu ruwayan, kamar yana wasa wa ɗalibi kwakwalwarsa ne. Yawwa, yin kabarbarin ya tabbata kamar yadda yin talbiyar ita ma ya tabbata. To ba mamaki ko shi hadisin kabarbarin ko bai inganta akan sharaɗinsa ba da zai fitar da shi cikin wannan sahihin ko kuma makamancin haka. Amma ya tabbata in ka duba a cikin Sahihul Muslim cewa shi hadisin sai da na Anas sun kawo cewa wato yake cewa a cikinmu akwai wanda yake talbiya, daga cikinmu kuma akwai wanda yake kababbari, kuma dukkaninsu ba wanda aka yi inkari a ciki. Na'am, to mu je.
باب ومن تمتع بالعمرة إلى الحج فما استيسر من الهدي.
Yace hada babun, lokaci yayi ko?
ومن
Alhamdulillah, mu tsaya a nan wajen ko mu ƙara da mu ƙara babun kenan.
ومن تمتع بالعمرة إلى الحج فما استيسر من الهدي.
Yace faman tamatta'a bil umrati ila al Hajj famastaysara min al hadayi.
ومن لم يجد ومن لم يجد.
Wanda ya ji daɗi da yin umara, ma'ana ya zo shigo maka, ya zo ya aikin umara daga ba sannan ya warware, ya ji daɗi a tsakanin nan, sannan kuma ya zo ya harama da hajji.
نعم، فما استيسر من الهدي.
Ya ce to abin da yake kansa, abin da ya sawa a gare shi na hadaya, sai ya samu ko raƙumi ko dangin su awaki su raguna, shikenan sai ba da hadaya, wanne yana kansa.
فمن لم يجد فصيام 3 أيام في الحج وسبعة إذا رجعتم.
Ya ce fa mallam yajid, wanda bai samu damar yin hadaya ba kuma, fa siyamu salasata ayyamin fil hajji, to abin da yake kansa shine azumin kwana 3 fil hajji, a cikin kwanakinsa na yadda ya shiga yake gogayya da aikin hajji bayan ya ɗauko harama, to a cikin wannan kwanakin ne zai yi azumin kwana 3.
وسبعة إذا رجعتم.
Yawwa, sannan kuma sai ya yi 7 iza raja'atum, idan kuka dawo ila ahlikum, zuwa ga ahalinku.
تلك عشرة كاملة.
Yawwa, wasu suka ce a'a, idan kuka ƙare ayyukan aikin hajjin, kuka gama da ayyukan aikin hajjin, to shikenan sai ku zo kuma sai ku ƙwaya 7. A'a, ko a idan kuka dawo zuwa ga ahalinku, kuka dawo gida, shikenan kuma sai ka zo gida kuma sai ka nan sai ka yi ƙwaya 7. Mu je.
ذلك لمن لم يكن أهله.
Tilka asharatun kamila. Wannan yin ayi uku a can, a zo a haɗa a bakwai, in ka haɗa jimlar su ya zama 10 kenan. Asharatun cikakke 10 kenan. Saboda wato dan kar da wani ya fahimci cewa ita wawun ɗin nan bi ma'ana auci. Wa man lam yajid fa siyamu salasata ayyam fil hajji wa sab'atin, kawai ya ɗauka ay au sab'atin, ko ya uku a cikin aikin haji, ko kuma a zo ai bakwai in an dawo. Wani sai ya ɗauka haka ya ce ai wawun ɗin nan, wa ɗin nan da ma'anar auci. Sai aka ce a yawa, ce Allah ya ce tilka asharatun kamila, 10 kenan, uku ga bakwai 10, aka fito da abun sosai. Na'am.
ذلك لمن لم يكن أهله هذه المسجد الحرام.
Ya ce wannan yana ishara zuwa kan shukuncin da aka ambata. Yawa, mutum ya tamattu'i, ya yi umara a cikin ashhurul hajji, ya warware, ya zo ya hajji, a ce zai yi hadaya. Ko ita yin tamattu'i ɗin ma, to wannan duk yana tabbata ne mai zalika ga wanda ya zamo ba mazaunin masallaci mai alfarma ba ne, sai ga wanda ba ɗan Maka ba. Shine liman lam yakun ahluhu hadal masjidil harami. Shi ma ɗin malamai sun yi saɓani akan wane ne harul masjidil harami. Yawwa, wasu suka ce wanda yake cikin wato kewayen harami, hududu na harami, su duk sun san shi, akwai iya hududu na harami wanda in ka fito daga nan wajen ka fito daga da'ira harami. To wanda ya zamo yana cikin nan, wasu suka ce wannan shine harul masjidil harami. Wasu kuma suka ce a'a, wanda ya zamo tsakaninsa da Maka bai wuce wato kimar da bai wuce, bai haura wato masafa ta ƙasaru ba, suka ce wannan shine hadul masjidil harami. Wasu kuma suka ce a'a, wanda yake mawaƙitu, guraren da ake ɗauko harama, daga nan kuma abin da yake wato bai haura nan ba, wannan su ne suka ce hadul masjidil harami. To malamai dai sun yi maganganu, Allahu alama, amma dai abin da ya tafi ittifaqan waɗanda suke cikin harami, wannan tabbas hadul masjidil harami ne. Na'am. To yanzu na'am.
Na'am, ya sai shi azumin Shi azumin daga ranar Arfa za ka iya fara shi daga ranar Arfa ko kuma?
Daga sanda ka ɗauki harama,
Eh.
ka ɗauki harama da hajji, to daga nan za ka iya fara haram, za ka iya fara wato azuminka.
Na'am.
Kaga mu nan ma za ka iya ko da wato kwanakin zaman mu ne za ka iya azumtar su.
Kwanan Mina.
Yawwa, ka azumi daga sanda dai ka ɗauki harama da hajji, daga nan za ka wani yawwa, shi sai ka ɗauki, sai ka yi azumukan ku ƙwaya uku.
Daga ranar Arfa kenan.
Yawwa.
حدثنا إسحاق بن منصور أخبرنا النضر أخبرنا شعبة حدثنا أبو جمرة قال سألت ابن عباس رضي الله عنهما عن المتعة.
فأمرني بها.
Yake cewa wannan kuma Abu Jamrata Nasir bin Imran kenan ko, yake cewa na tambayi Abdullahi bin Abbas game da mutu'a, wato shine yin tamattu'i da tamattu'i kenan na aikin hajji. Fa amarni biha, sai umarce ni da in yi.
سألته عن الحديث.
Kuma na umarce shi, na tambaye shi game da hadaya.
فقال فيها جزور.
Yace a wannan ana iya ba, akwai raƙumi ake ba ruwa shi sha'anin hadaya.
أو بقرة.
Ko saniya.
أو شاة.
Ko kuma dai kamar shatun.
أو شرك في دم.
Ko kuma ka yi tarayya ma a cikin hadayar, kamar mutum bakwai saɗi siyan raƙumi. Ibn Abbas ya bashi fatawar haka.
وكأن ناسا كرهوها.
To Ibn Abbas da ya ba da wannan fatawa ya ce kamar mutane sun kyamaci haka.
فنمت.
Yace sai ne bacci.
فرأيت في المنام كأن إنسانا ينادي.
In ji shi Abu Jamrata, sai na ga a cikin mafarki kamar wani mutum yana kira.
حج مبرور ومتعة متقبلة.
Yana cewa hajjin mabrurun, wannan hajji ne wanda yake karɓaɓɓe, wa mut'atun mutaqabbalatun, kuma wato mut'atun, wato umara ce wadda take ita ma karɓaɓɓiya.
فأتيت ابن عباس
Yace sai na zo gurin Abdullahi bin Abbas fa haddastu, sai na ce fa gafan farkin da na yi.
فحدثته. فقال: الله أكبر، سنة أبي القاسم صلى الله عليه وسلم.
Yace Allahu akbar. Ibn Abbas ya ce Allahu akbar. Yace wannan sunnar Abul Qasim kenan, sunnar shugaba sallallahu alaihi wasallam, yin tamattu'i ɗin nan. Kaga a nan wajen dan shi Abu Jamrata ɗin nan yana daga cikin manyan almajiran Ibn Abbas. Akan wannan ru'yar da yi, Ibn Abbas har janyo shi yayi, ya sanya shi a kusa da shi, ya dame masa, ya ne masa tafinta. Ka san Ibn Abbas nan wata jami'a ce, shi Ibn Abbas jami'a ce mai zaman kanta. Wai in dai yau zaka fahimci, kana so ka fahimci ma'anoni na zancen Allah, to sai ka kama, sai da almajiran Ibn Abbas, sai da ilimin Ibn Abbas. Yawwa, to saboda haka ya janyo shi kuma har ya shanya musu wani abu na albashinsa, ya sanya shi dinga masa tafinta, saboda mutane da suke zuwa daga ko'ina a janasu daban-daban ya zame masa. Yawwa, kuma kaga nan ru'iyayi, amma Ibn Abbas ya tabbatar da wannan ru'uyar har ya kafa hujja a kanta cewa wannan ya nuna kenan abin da muka yi gaskiya ne saboda wannan ru'uyar. Saboda ai ya tabbata a cikin hadisi sahihi a cikin wannan littafin cewa ita ru'uya ta kirki wato wani yanki ne daga yanki 40, ɗaya daga cikin 46 na annabta, ita ru'uya. Saboda haka sahabbai, shugaba sallallahu alaihi wasallama in an yi sallar asuba ya hajjuwa yake tambayi sahabbansa ko akwai wanda ya mafarki a cikin ku? Ba shine hadisi na Ibnu Umara ba, da wannan mafarkin za mu zo shi nan gaba. In sun yi sai su gaya shugaba sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka shi ka yi mafarki kaga wani abu na alkhairi, ko a nuna ma ko a tabbatar, in dai abin nan bai kauce wa ka'ida ta shari'a ba, sai ka aiki da shi. Sharaɗi bai kauce ba, amma in ya kauce wa shari'a, abin da aka sanar a shari'a, to sai ka watsar da shi, ka aiki da shi. Yawwa, sannan kuma yan uwa mu kiyaye kada misali mafarki ya sanya ka dinga jin wai kai wani ne. Ne mafarki an ɗaura mun rawani, ne mafarki na an bani wani sanda, ko an ce ina da makami kaza. A ina da Allah mu ka daina yadda da irin wannan. Ko da haka ne, wannan kakka sa ka ɗauki kanka komai. Balantana ka yi mafarki wani yana ma kaza, ka ce kuma wani jifan ka yake. Ƙarshen ta ma shedani ka gani. Kai mai tsarki ne? Da Allah yan uwa mu kiyaye. Mu daina barin mafarki yana haɗa mu da yan uwa. Kai ba mai tsarki ba, annabawa su ne duk mafarkin su gaskiya. Amma kai mafarkin ka shedan yana iya zuwa ya wasa da kai. Kai mafarki wani ɗora ma rawani an menene, ka kuma kai ka gani ka wani martaba a cikin muƙami. Kuma duk ba haka ba ne, ƙarshen ta shedani ka gani. Ba an ce wani a cikin Rimahu ya kawo wani bawan Allah shikenan kullum sai a zo sai a ɗauke shi a kai shi Maka ba yi sallah a can. Sai je ga wani malamin sai ya ce ai kullum ana zuwa sai a ɗauke ni ganna a makan yin sallah. Ce to in an zo an ɗauke ka ɗin, in an yi sama da kai ka ce a'uzu billahi. Sai da aka ɗauke shi an kai shi makan, sai ya ce a'uzu billahi, sai gan shi a juji. Ashe shedan ne yake kai shi juji, shi kuma sai ya ɗauka a maka yake. Yana nan shi Umar Futi ya kawo shi a cikin Rimahu. Ashe juji yake kai shi, kuma an hayyala mai ya ga wai a maka yake. Shi sa abu kawai Ka nufa Allah, ka nufa annabi, kar ka ɗauki kanka komai, kuma damun kai ba koman ba ne. Allah, in dai kana tuna irin abin da magabata suka yi na aikin alheri, har ka isa ma ka dinga ɗaukan kanka wani. In dai waɗannan shugabannin namu, shehunan namu, ƙarfin tsayawarsu a cikin Allah. Yanzu ka duba almajiran Shehu Ibrahim da muka riska, ƙarfin tsayawarsu a Allah, kai in ka dube su kan an cewa ma Shehu ka yadda. In dai irin waɗannan, irin su Shehu Jibril, masu Maulamu Shehu Atiku, Shehu Man Tijani, Shehu Kalansawi da sauransu, almajiran Shehu za a ce musu shehu, har a ce mana shehu ma mu yadda. Ka duba tsayawarsa a Allah. Muna mun tsaya muna toni shiririta, duk mutane an shagala malam, an ruɗe malam, ko kuma a ce mana shehu kuma mu yadda. A magana gaskiya, ka ɗauki kanka muridi, jama'a suna bin ka dudududu, shikenan ka ɗauki kanka aikin shehu ne, wanda muƙamin muƙaddami ma ƙarshen ta ba a kai ba. Haka shehu nan ya gaya mana, yace Shehu Jibril ya faɗa masa, ya ce jama'a da yawa waɗanda suke ganin kansu shehunne ne ba su kai muƙamin muƙaddami ba ma. Muƙamin muƙaddami ma ba a kai ba. Muƙaddami wasa ne? Amma da kawai an binga ko wani bawan Allah saboda kyakkyawan zatonsa ya ɗauki salsala ya baka ta izaza ta muƙaddamanci saboda watsa alkhairi, kai kuma da wannan sai ka ɗauka cewa ai kai shikenan ka samu wani ƙololuwan muƙami, ka zama kuɗi. Sai yara kuma su kewaye kai su ta zuga ka, ai kai ba kamar ka, ai ku ne mai, shikenan kuma sai ka je can sai ka yi ɗan wani mafarki, ƙarshen ta shedan ne zai ɗan haska ma ka ga wani haske, sai ka ce ai shikenan na zama an mun wani kashafi. Maganar gaskiya, mutum shikenan ya zama kuma shi ya mai da kansa wani babban kuɗi, wanda su shugaban namu duk da inda suka kai cikin bin Allah da annabi da martabarsu, za ka same su kullum gani suke ba su kai ba, ba su iya ba. Nan shehu ban taɓa ji ya ce wani almajiri na ba, ya ce abokaina ne. Shi yana ganin ma bashi da muridi, bai kai mukamin da zai muridi ba. Amma mu sai kafirin girman kai mala duk a cikin zuciyoyinmu mala. Ai maganar gaskiya, wallahi zai duk da'awa a tare da mu. Wallahi da yawa wasu abubuwan da'awa ne. Nan ban manta ba, wata rana shehu ya nema mana karatu a nan wajen, lokacin ma rikicewa zamanin bai kai ma na yanzu ba, bai kai ma na yanzu ba. Lamari ya an kawo shehu kuka lokacin can sanja ɗin nan da abubuwa suke ta faruwa. Shehu yana ta mangano a nan wajen, shi ya ce ina masoyan, ina musalli, ina masu salatin. Ya ce inda masu salatin a nan wajen, in an ɗaga hannu Allah ya amsa mana addu'a mu. Ya ce amma addu'a ake, addu'a ake, shiru. Ya ce da abin da ake faɗa da'awa ne, ba a kai inda ake kai ba a cikin sha'anin salati da soyayya ɗin, har yau ba a kai inda ake so a kai ba. Nan wajen ya gaya mana a nan wajen, yan uwa anan suka ta kuka, ban manta ba sai di Malam Hussein, su Malam Mustapha a nan wajen da su Malam Abubakar suka ta kuka. Ai ba a manta ba ko?
نعم.
Yake cewa gashi muna addu'ar, muna addu'ar, shiru. Yace da su manyan suna nan saboda bin anan suna ɗagawa za ga Allah yayi. Yace amma sai mun sai da'awa kawai. Wallahi da yawa abubuwan mu da'awa ne. Haka in za mu tsaya mu daɗa dage dantse, mu ba Allah, mu ba annabi, mu yi. In kuma za mu tsaya mu tafi cikin da'awar mu, sai mu tafi cikin da'awar tamu. Allah kiyaye.
آمين.
Mun zo ƙarshen babu? Mu zo, eh?
منذ
Shi to alhamdulillah. Gashi lokaci ya tafi, ina ganin shi diwanin gobe sai mu yi shi. Inda ai lokaci ya yi. Yawwa, gobe in muka yi sai mu diwanin na yau da ba mu yi ba, gobe sai mu gabatar da shi fatahun, sai mu taɓa shi wannan ɗin. Insha Allah. Allahumma
صل على سيدنا محمد. والحمد لله رب العالمين.
Ƙara annabi wasila, ƙara shau karama, ƙara jaddada rahama ga shi, Allah tabbata waliyan wa nasiran gare dangogin bala'i Allah ka ije mana, Allah ka sa mu zama naka, sa mu zama naka.
Sa mu zama naka. Salatin annabi sallallahu alaihi wasallam. Fatiha ɗaya, kul huwallahu uku, salatul fati uku. Allah jadda rahma ga shayi. Ayatul kursi. Ya lamma bayna yadayhi li ila fil qad ja'akum. Malami a shafa sun tafi Umar, Allah daman da su lafiya, Allah da da su lafiya, Allah da da su lafiya. Amma Allah ka jibinci lamarin mu gaba ɗaya, Allah ka biya mu bukatun mu, ka samu gama lafiya, Allah ka ba mu zama lafiya. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih wal khatim ma sabaqa nasr al-haqq bil haqq al-hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadri wa miqdaril azim. Salatan biha tahfizuna wa iyalana wa kafatal muslimina min sharri al-kuffar wa ghayrihim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin.